Assalamu alaikum 'yan uwa. To, wanda bai sani ba ya sani, labarin da ake ɓoye muku kuma da ake ɓoye mana mu duka. Mahamadou Issoufou ya gudu ya bar Nijar. Ya ne ya gudu? Lokacin da aka bashi sarari ya samu ya tafi babban taro da ake na wani babban banki, Afrexim Bank, tun da shi mamban ne babba a cikin wannan bankin na wani projet da suke wanda ake kiran shi ZLECAf. Mahamadou Issoufou da ya hita ba kahin sallan layya sai ya ɓace, har yanzu bai dawo ba. Wannan ita ce huta ta farko da Muhammadu Isu ya yi daga Nijar. Kwanakin baya da aka ce ya huta taro na Union African, bai hita ba, ƙarya ne. Da aka ce ya huta ya tafi Senegal, ƙarya ne, bai huta ba. Tabbacin huta ita ce wannan, kuma ya huta ya gudu ya ɓoye. Tunda ya san idan ya dawo ana neman shi. Musamman ma yanzu da Orano ta tono asirin zancen sayan jirgi da aka yi. Isuhu ya ce lokacin sun hidda kuɗi miliyar da yawa namu na Nijar na sefa sun sayi sabon jirgi presidential. Orano yanzu ta hizo ta ce ai jirgin nan nasu ne, wai ba ma su ne suka siya ba, a'a, jirgin nan nasu ne, yanzu suna masu a basu abinsu. Da sauran dosiye da yawa a ƙasa na Muhammadu Isu. Sannan ana zancen a hukumta Bazoum. A hankalce ba za a hukumta Bazoum ba, a saki Muhammadu Isu. To, Muhammadu Isu ya ɓace, yanzu ana neman ina ma yake a rasa. Ni dai na risala ga CNSP, Mahamadou Issoufou idan ya dawo Nijar, wallahi mu mutanen Nijar ba zan mu yarda a sake shi yana zirganiya ba yana yawo. Idan Muhammadu Isu ya dawo Nijar, CNSP kuka bar shi, to wallahi kun saba ma mutanen Nijar, kun saba ma talakawan Nijar, kuma kuna zub da yankin nan da aka hito ana ta yi muku 'yan watanni 10 da suka wuce. Ku yi adalci, kowa ya san me Muhammadu Isu ya yi. To babu zancen wai ya dawo a bashi. Ya dawo Nijar kuma ya ƙara yi mana bayani na maganan jirgin nan na Areva da ya ce shi ya saya Areva, Orano yanzu ta ce nasu ne. Assalamu alaikum yan uwa. To, wanda bai sani ba ya sani, labarin da ake ɓoye muku kuma da ake ɓoye mana mu duka. Mahamadou Issoufou ya gudu ya bar Nijar. Ya ne ya gudu? Lokacin da aka bashi sarari ya samu ya tafi babban taro da ake na wani babban banki, Afrexim Bank, tun da shi mamban ne babba a cikin wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau mardi ce 2 ga wata na 7 miladiya 2024. To, ‘yan uwa musulmi masu albarka, musamman ma ‘yan Nijar, kun ji dai labari. Aka ce Isuhu Muhammadu ya ruga da gudu. To, mu da yanzu abin da muke so ga 'yan social media shine a yi haƙuri, ya yi wasa ɓuya ce yake yi, bai gudu ba, har a gani dai. Kuma ni ne da yaƙinin duk inda za shi tahiya, insha Allah sai ya komo Nijar, domin zaman Nijar ya yi masa sauƙi bisa ga kowace ƙasa za shi zamna a duniya. Ni ne da wannan yaƙini. Saboda haka in dai har haka nan ne, kamar da kuka ji wannan mai labaru ya faɗa, to ba wani abin ta da juju wuya ne ba, kuma ba wani abin ta da hankali ne ba, ko wasu lalakun magunguna da makamantansu. Insha Allahu zai dawo. Kuma dama Allah maɗaukakin sarki ba a tsere masa. Duk duniyar da kake, in dai ka zalunci Allah, ka ci amanar talakawa, ka yi zalunci da sauransu, in dai tabbat ka yi wannan, to babu wanda ya kuɓuta sheka daga azaba Allah. Ta nan duniya shine zai kama ka ya walakanta sheka, ya kaskanta sheka, ya tozarta sheka. Sa'annan akwai ta gobe alkiyama. Da haka duk duniya in an taru Allah ya yi niyya ya kama ka saboda ka yi mishi wani laihi, babu wanda ya isa shahana.
Kuma ya Allah ya kama ka ya walaƙaita shi ka saboda ka yi mishi laihi ko ka ci amana ko ka yi zalunci, wala ya khafu uqbaha. Ba jin tsoro waɗanda za su zakkuwa daga baya su ci dan mi an kai haka. Allah bai jin tsoro haka nan. Saboda ku kwantar sa hankalinku. Ina kyautata zaton cewa wasan ɓuya ce shike yi kuma zai dawo, domin da tabbataccen yaƙini cewa zaman ƙasar Nijar ko da kurkuku na ya yi sauƙi gare sa bisa ga gudu a tahi wata ƙasa. Amma duk masu ilimi sun san da haka. Wataƙila ba ni ɗaya na hangi haka nan ba. E, zaman shi nan cikin Nijar ko da a ce kurkuku na mutum an ka kai shi ya yi sauƙi gare shi bisa ga a ce shi zamna wata ƙasa. Domin babu wata hayya ta sulhu ko ta tsira tsakani ne da wa'yancan masu jajjayen kunnuwa, Yahudawan duniya, wa'yanda a ilmance suna ganin wato babu shi tare da su. To Allah ya tsare mu da imanin mu. A wanda ya kasance lita'iyaha udhunun wa'iya, kuya mai kiyayewa ta kiyaye. Kuma ku tuna, fasa tazkuruna ma aqulu lakum, Allah ce za ku tuna abin da muka faɗa muku. Wallahi zalunci bai daurewa. Duk yadda ake tattiba ka ana cewa sai kai kaza kaza kaza, zalunci dai bai daurewa. Kuma inna Allaha la yumli lizzalimi hatta idza akhadhahu fa idza akhadhahu lam yuflituhu. Allah yana jinkirta ma azzalumi sai iya kama shi. Ya Allah tashi kama azzalumi bai iya kumcewa. Da haka duk abin da kuka yi a rayuwa ku kyautata ayyuka masu kyau. Da wallahi Allah ba zai barka ba ka mutu salum alum in ka ci amana. Allah ba zai barka ba ka mutu salum alum in ka yi yaudara. Allah ba zai barka ba ka mutu salum alum in akwai haƙoƙin talakawa bisa ga wuyanka, wanda da gangan ka taushe waɗannan abubuwa ba akan kuskure ba. Wallahi Allah ba zai barka ka mutu lahiya lau ba. Wannan ni ina da wannan yaƙini na cewa duk wanda ka zalunce shi ko Allah ya ɗora haƙƙi ne akan ka, ka ci amanar shi, iya ce Allah ya isan mar, wallahi Allah sai ya isan mai. Wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Haka Allah ya ce. Saboda Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ya tsare mana mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya ɗaga darajarsa, Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, mataimakinsa Ali Lamine Zeine, Allah ya ƙarfafar da su, Allah ya taimake su, Allah ya ba su ƙosassan lafiya, Allah ya ba su kyaukyawan tunani da nazari wanda za su kawo wa ci gaba mafi rishin adadi a cikin ƙasar mu ta Nijar. Akwai su Tumba ministrori, akwai su Modi maye-mayen ministrori, akwai sarakai, akwai gubernar gubernar. Allah ya kama muna gaba ɗaya, mu kama kahuɗu wannan ƙasa ta Nijar wanda 'yan siyasa marasa kishin ƙasa suka durƙusar da ita, suka kwantashe ta, suka gina rami, suna shirin kaɗa ta a ciki su turbuɗe, sai Allah kawo 'yan ga sojoji. To ku tashi tsaye mu kama kahuɗun ƙasar Nijar, mu tashe ta zamne, mu kama mu tashe ta tsaye, ta ruga da gudu kamar yadda kowace ƙasa ta duniya take gudu da cinanuwanta. Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.